نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له, وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. اللهم بارك على محمد وعلى آل محمد كما باركت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. أما بعد, السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Muna mika godiya ga Allah Tabaraka wa ta'ala wanda ya sake haɗa fuskokinmu a wannan majalisi, wannan masallaci mai albarka na Abu Huraira. Yau 23 kenan ga watan Al-Muharram, hijiran manzan Allah daga Makka zuwa Madina 1443, wadda ya daidai da 31 ga watan 8, miladiya aiwuwan Annabi Isa alaihi salam ya tabbata 2021. A cikin karatun wannan littafi na Maza Qaddamta Lidinillah, me ka gabatar wa addinin Allah, na Sheikh Dr. Muhammad bin Hassan Abu Ahmad. Karatun jiya mun kwana akan inda malam yake kawo misalan magabata cikin sahabban manzan Allah sallallahu alaihi wasallam wa'inda suka ba da gudunmawa ga addinin musulunci, wadda insha Allah in mu mance ba, malam ya ce zai karanto ko zai kawo wannan misalai ne ba dan nishaɗantarwa ba ko kuma mutum ya samu wani wayewa kawai ba tare da ya aiki ba. A'a, abin da ka fahimta ka ji na misali, ki ƙoƙari kai ma ka sanya shi a aikace, kai ma ka yi koyi da wayannan magabata. Da aka bayan kawo misali na Sayyidina Abubakar da malam ya kawo, yanzu ya kawo wani sahabi na daban. Da haka malam yake cewa wa hadha huwa Tufail ibn Amr ya'ti ila Makka wa raha as-sira'. Tufail bin Amr, wannan shine Tufail bin Amr, wato shine bakon mu na biyu a wannan ainihin wato misalai guda da malam yake korowa. Yake cewa shi wannan Tufail bin Amr ya'ti ila Makka, gashi nan ya zo zuwa Makka, wa raha sira, wadda nan ne tirken buga in buga da ake tsakanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ainihin wato mushrikai. Da haka ma malam yake cewa da'iratun bainal mushrikina wa bainar rasul sallallahu alaihi wasallam, wato kai ruwa rana da ake wanda yake gudana tsakanin mushrikai da kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Tufail ba mutumin Makka ba ne ko Madina, mutumin Yaman ne, ɗan ƙabilan Daus, ƙabilan su ɗaya da Sayyidina Abu Huraira radiyallahu anhum ajma'in. Tufail ya taho garin Makka. Don haka malam yake cewa wa yaltaqifuhu jihazul i'lam al-khabith fi Makka. Tufail ya zo garin Makka, me ya faru? Don haka sai masu kafan watsa labarai na yada ƙarya da ainihin wato canza abu a hakikaninsa sai suka kai ma Tufail hari. Yanzu gashi nan sun zo wurin Tufail. Yake cewa as-sadatu min zu'ama'i min az-zu'ama wal kubara mimman yatahakkamuna fi ajhizati al-i'lam. Shugabanni, jagorori manya cikin wa'inda su ne suke juya ainihin wato kafafen sadarwa, kamar yadda yake yanzu a nan duniyan yamma ko yammacin Turai ko yammacin duniya, su suke da kafafen sadarwa. Don haka kyawun musulunci suna iya juya shi ya zama mummuna ko gurɓatacce.
Kuma a yaɗa shi a duniyar musulunci ko a ƙasashen musulmai, kuma musulmai su ɗauka kuma su riƙe shi a matsayin shi ne daidai. Misali daga cikin misalan irin wannan shine abin da ya shafi ta'addanci. Kamar yadda ɗaya daga cikin ainihin wato masu kira zuwa ga addinin musulunci yake cewa, yana daga cikin abin da yammacin duniya suka yi nasara a kai, wani kalma wadda yake ba gaskiya ba ne, za su ce, suna cewa dukkanin abin nan, me ake kira terrorist, 'yan ta'adda, sai a ce dukkanin 'yan ta'adda ainihin wato dukkanin 'yan ta'adda musulmai ne, amma kuma ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda. Ka ji kalman, dukkanin ɗan ta'adda musulmi ne, amma ba kowane musulmi ba ne ɗan ta'adda. Suke yada wannan. Wannan magana gaskiya ne? Wannan ƙarya ne. Amma da yawa za ka samu hakan ya yi tasiri a cikin ainihin wato musulmai. Za ka samu duk lokacin da aka samu wani ƙila cikin musulmai ko wasu ƙungiyoyi na addinin musulunci masu ƙoƙarin da'awa ko yaɗa musulunci, sai a yi musu fenti, sai a ce 'yan ta'adda ne, kuma musulmai za su yadda. Amma abin tambaya, a ce dukkanin ɗan ta'adda musulmai ne, ina su Bush? Mutum nawa suka yi sanadiyar mutuwansu a Afghanistan, su Iraki? Ina su Hitler? Su ma musulmai ne? Irinsu suna da yawa, irinsu suna da yawa. Amma sai aka ce wai dukkanin 'yan ta'adda wai musulmai ne, kuma da yawa daga cikin musulmai hakan ya yi tasiri a kansu. Don haka lokacin da Tufail ya zo Makka, irin wa'innan wa'inda su suke juya kafafen sadarwa, su ne masu faɗa a ji, sai suka zo suka kewaye shi. Malam yake cewa allati tushawwihu wa tulabbisu ala nasi aqidatahum, wa'inda suke ɓata ainihin wato wa mutane aƙidunsu, suke cakuɗa wa musulmi aƙidunsu, su shigo da gurɓatattun aƙidu su ce musulunci ne, wa dinahum, da kuma addininsu, suna gurɓata ainihin wato addinin musulunci. Malam yake cewa taharraka al-jihazul i'lami al-khabith ala Tufail. Wannan masu ainihin wato juya kafan sadarwa ko kafan sadarwa wanda yake gurɓatacce, to yanzu gashi ya zo ya kawo farmaki ma Tufail. Suna cewa ya Tufailu, ya kai Tufailu, innaka qad qadimta biladana, haƙiƙa ka sani yanzu fa ka shigo garinmu ne. Qadimta biladana, ka shigo garinmu ne. Wa hadha ar-rajulu alladhi yaz'umu annahu nabi, kuma ka sani wannan mutumi da yake rai cewa shi annabi ne, qad afsada amrana, ya gurɓata mana al'amuranmu, wa farraqa shamlana, ya rarraba mana ƙarfinmu, wa shattata jama'atina, sa'annan kuma ya karkasa ainihin wato al'ummarmu. Wa nahnu nakhsha alayka minhu, muna jiye maka tsoro ainihin wato game da al'amarinsa, an yahulla bika wa bi zi'amatika fi qaumika, kada kai ma ya diran maka, ya zo ya canza maka al'amari. Ga ka kai mai faɗa a ji ne a cikin mutanenka, kada ya zo ya kawo muku sauyi a cikin ainihin wato mutanenku na ƙabilar Daus kenan. Kama suke ya mala yake cewa ma qad halla bina, kamar yadda ainihin wato ya faru da mu. Kada ya zo ya gurɓata maka a ainihin wato shugabancin da kake da shi da faɗa aji da kake da shi a wurin mutanenka, ya kawo rarrabuwan kai tsakaninka da mutanenka kamar yadda yi mana. Fala tukallimu rajula, don haka muna maka jan kunne da gargaɗi, wannan mutumi kada ka yi masa magana. Wala tasma'anna minhu shay'an, kada ka yadda ka ji wani abu daga wurinsa. Duk abin da zai faɗa kada ka saurara, kada ka ji. Haka ake yi tsakanin sunna yanzu da ainihin abokan zamanmu. Sai a ce kada ku saurare su, mutanen nan masu zaƙin baki, wallahi kada ku saurara, iya gudun ku iya ladanku. Haka ake faɗa, ba farau ba ne wannan.
Abu ne da ya faro asali tun daga dacen. Haka ake zuwa a gaya ma mutum, ainihin a sha makance tsakaninsa da gaskiya. Ga mutum zuciyarka yana gaya maka, kai, wannan mutumin yana faɗin wasu abun da ya kamata ka saurara, ka ji dalilansa, amma sai a ce ina, kada ka saurara, kada ka saurare shi, kada ka yi kusa da shi, kada ka yi kusa da shi. Na haka suka gaya ma ainihin wato Tufail, fa innahu lahu qawlan kasihr, yana da wani irin zance kaman tsafi. Ce ai suna da zaƙin baki, idan ka ji tuni za su gamsar da kai. Yufarriqu bainal waladi wa abi, suna yana raba tsakanin ɗa da mahaifinsa. Haka aka ce suna ma ake cewa ai suna raba tsakanin ɗa da mahaifi, suna ainihin sa ‘ya'ya su zama marasa kunya, suna kaza, suna kaza. Haka aka gaya ma Tufail cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yufarriqu bainal waladi wa abi, yana rabe tsakanin ɗa da mahaifinsa, wal akhi wa akhi, ɗa ɗan uwa da ɗan uwansa. Wai manzon Allah yana rabe tsakanin ɗan uwa da ɗan uwa, wa zawji wa zawjati, tsakanin miji da mata yana ainihin wato rabe tsakaninsu. Wannan duka salo ne da wa'inda suke riƙe da da'awa ta rashin gaskiya suke amfani da shi wurin gurɓata haƙiƙanin da'awa irin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Haka aka yi wa manzon Allah, haka kuma ake yi ma mutanen da suka tsayu akan irin abin da manzon Allah da sahabbai suka tsayu akai. Amma an mance haka al'amarin yake, ba haka ba ne. Manzon Allah ya zo ya tarar da Larabawa ƙabilunsu ya ƙuƙuwa daban-daban. Ƙabilar da take da ƙarfi ta darkake ƙabilar da take mara ƙarfi. Haka manzon Allah ya tarar. Amma sakamakon da'awan manzon Allah, Allah Tabaraka wa ta'ala sai ya haɗa kan ƙabilun Larabawa gaba ɗaya. Amma kaji wadda ta dalilinsa aka samu haɗin kai, wai sai aka ce wai yana rabe tsakanin ɗa da mahaifi, ɗan uwa da ɗan uwa, mata da miji. Don haka sai a gaya maka wani abin da ka san ba haka ba ne, amma saboda ƙila makauniyar biyayya ga wadda yake faɗi, sai ka ƙaryata zuciyanka, ka ƙaryata idonka, ka ƙaryata kunnanka, sai ka gaskata abin da wancan da kake yi ma biyayya yake faɗi, wadda kuma ka san ba haka yake ba, ka san ba haka yake ba. Ya ƙulu Tufail, Tufail sai ya ce, fa wallahi ma zalu bi yaqussuna alayya wa yukhawwifunani wa qaumi min Muhammadin hatta ajma'tu amri ala alla aqtariba min. Yake cewa wallahi ba su gushe ba suna ainihin wato labarta min sha'anin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, suna tsoratar da ni da mutanena game da Muhammad sallallahu alaihi wasallam, hatta ajma'atu amri. Yake cewa wallahi hassan da na tattare dukkanin yunkurina, dukkanin wani abin nan ɗina na ainihin tara al'amura na wuri guda, cewa Allah a qtariba minhu, ba zan kusance shi ba kwata-kwata. Yake cewa sanda na ƙudurci haka a raina, wala ukallima, kuma ba zan mai magana ba, kalimatan wahida, kalma ɗaya tak, yake cewa ba zai shiga tsakanina da Muhammadu ba sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, aw asma'a minhu shay'an, kai ba zan ji wani abu daga wurinsa ba. Yake cewa saboda wannan maganganu da suke gaya mai da tsoratar da shi da suke yi, sai da ya wannan yunƙurin. Yake cewa falamma ghada Tufailu ila almasjid, me ya faru yayin da Tufail ya tafi zuwa ga masallacin ɗakin Ka'aba? Mala'a udunayhi qutnan, ya samu auduga ya toshe kunnuwansa, khawfan min an yasma'a shay'an min annabi sallallahu alaihi wasallam, tsoron kada ya ji wani abu daga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Walakin hayhata hayhat, malai yake cewa amma ina, abin da yake nufi da abin da suka yi nufi ya yi nisa ƙwarai da gaske daga abin da Allah Tabaraka wa ta'ala ya nufa kuma ya kaddara. Ya ƙulu Tufail, Tufail yake cewa falamma dakhaltu masjida, yayin da na shiga masallacin, wajadtuhu qa'iman yusalli, sai na tarar da manzon Allah gashi a tsaye yana sallah, inda Ka'aba, a wurin Ka'aba, salatan ghayra salatina, wata irin sallah daban, ba irin wadda muke yi ba, ba irin wadda muke yi ba. Yanzu yadda manzon Allah yake sallah ya yi so jan hankalinsa.
Ashe idan kana sallah irin na manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, wallahi da'awa ce. Duk wanda ba ku ba idan ya shigo ya ga natsuwanku da gyara sahunku da yadda kuke ɗagowa kuke miƙewa da yadda karatunku yake gudana, wallahi da'awa ne, da'awa ne, kuma wallahi yana tasiri. Wala Allah da yawa daga cikinmu za su tuna wannan kuma za su zamo shaida akan haka. Wa'inda ba mu ba idan suka zo suka yi sallah a cikinmu sai su fita da wani sabo. Ai in kana so ka ga daidaita sahu, in kana so ka ga natsuwa, to ka zo ka ga sallan yan izala, ka zo ka ga sallan Ahlus sunna. Ba a faɗin haka? Baka taɓa ji ba? To wallahi haka ne, in dai za ku gyara sahu, za ku daidaita, ku yi sallan a natse irin yadda manzon Allah ya karantar, to wallahi haka ma da'awa ce. Don haka mu hankalta da ainihin wannan ibada ta sallah, akwai maslahar mu a ciki sosai ƙwarai da gaske. Na don haka Tufail yake cewa ya ga wani irin sallah daban, ba irin abin da suka ɗauka a matsayin shine ibada ba. Wa wajadtu nafsi qariban minhu, ko sai aka yi dace, yake cewa sai na samu kaina kusa da shi. Yake cewa wa aba Allahu illa an yasma'ani ba'd ma yaqulu Muhammadun sallallahu alaihi wasallam. Allah Tabaraka wa ta'ala ainihin wato yaƙi ba kaman yadda na so ba. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sa sai na ji wani abu daga sashin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa. Fa sami'tu kalaman hasanan, yake cewa sai na ji wani magana mai daɗin gaske. Fa qultu fi nafsi, yake cewa sai na faɗa a raina, fakilatka ummuka ya Tufail, mahaifiyarka ta yi barinka. Wata kalma ce da suke faɗa na idan mutum ya aikata abin da bai yi daidai da matsayinsa ba, sai a gaya mai wannan karin magana, kamar yadda manzon Allah ya gaya ma Mu'az lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ma Mu'az, ya Mu'az, kuffa alayka hada, ka kiyaye harshen ka ɗin nan. Manzon Allah ya riƙe harshen sa. Mu'az bin Jabal ya ce ma manzon Allah, wa inna la mu'akhadhu wa inna la mu'akhaduna bima natakallamu bihi, yanzu mu ɗin nan za a kama mu da wannan abin da muke magana da shi. Manzon Allah ya mamaki, yanzu kamar Mu'az bin Jabal wanda ake ganin shi faqihi cikin faqihai, yana ba shi da tunanin cewa zai girba abin da harshen sake ainihin wato ke shukawa, ba shi da wannan tunanin. Sai manzon Allah ce thaqilatka ummuka ya Mu'az. Ma'ana manzon Allah ya yi mamaki mutum irin Mu'az ya zo da irin wannan tunanin, ba shi da tunanin cewa za a kama shi da abin da yake faɗa da bakinsa. Manzon Allah yake cewa wa hal yakubbu an-nasa fi an-nari ala wujuhihim aw qala ala manakhirihim illa hasa'ida alsinatihim. Shin akwai abin da ke gaggawan kife mutum a cikin wuta ko akan kuncinsa a cikin wuta sama da abin da harshen sa ke girba? Manzo Allah ya ga Mu'az haka. Dan haka shi ma yanzu Tufail, lokacin da wancan kafan sadarwa gurɓatacce tasiri a kansa, har ya yi tasiri ya zama cewa ya ƙudurta ba zai ji daga manzon Allah wani abu ba, amma Allah Tabaraka wa ta'ala ya hukunta ya ga wani abu da idonsa wanda ya ja hankalinsa, sa'annan ya ji wani sashi na maganar manzon Allah sai ya ɗau ransa. Don haka sai ya rena matsayinsa, sai yake cewa innaka la rajulun labibun sha'ir. Kai ɗin nan fa, Tufail yake gaya wa kansa, kai ɗin nan fa wani irin mutum ne wanda yake mai hankali ƙwarai da gaske, kuma kai ɗin nan mawaƙi ne. Domin a zamanin dacen azanci da fasaha ya tattara a cikin mai waƙo abin nan a cikin waƙoƙinsu. Don haka kamar yadda wasu maluma suke cewa Allah Tabaraka wa ta'ala yana tura kowane annabi da mu'jizan da ya dace da abin da shi ke ci a cikin ainihin wato mutanen da aka tura shi. Lokacin da manzon Allah ya zo, fasaha da azanci shi ke ci a tsakanin Larabawa. Don haka sai manzon Allah Tabaraka wa ta'ala ya bai wa manzon Allah Alqur'ani wanda yake cike da fasaha da azanci da salo na jan hankali. Don haka yake cewa ni ɗin nan fa mutum ne mawaki, yanzu wani zance zan yi tsoron jin wani magana. Yake cewa wa ma yakhfa alayka alhasanu min alqabih. Ai kai ɗin nan a matsayinka na mawaki mai hankali, babu wani abu wanda yake mai kyau da zai iya ɓuya maka Daga ainihin mummuna. Kana iya tantance mai kyau daga mummuna. Fama yamna'uka an tasma'a min ar-rajuli ma yaqul? Me zai hana ka jin abin da mutumin nan ke faɗa? Kai kai hukunci. Dan haka sai ya gamsar da kansa haka. Thumma tabi'a an-nabiy sallallahu alaihi wa sallam wa talaba minhu an yu'arrida alaihi amra. Sai ya bi manzon Allah, ya buƙaci manzon Allah ya bijiro masa da al'amarinsa. Malam ya yanke abun saboda kamar yadda aka muka ji a muqaddima, khutuba ce asali, sa'annan kuma maqam na khutuba dole ya zamo akwai takaitawa. Yadda al'amarin, bayan Tufail ya ji wannan, sai ya buƙaci bi manzon Allah masaukinsa. Sa'annan sai bi manzon Allah masaukinsa, sai yake ce masa: "Ya Muhammad, ni ɗinnan mutum ne daga ƙabilan Daus, ni mutum ne mawaƙi. Ga abin da ya faru tsakanina da mutanenka Ƙuraishawa, amma kuma Allah tabaraka wa ta'ala ya hukunta zan gani kuma zan ji wani abu daga wurinka. Ni mutum ne mai fasaha," yake gaya wa manzon Allah, "ba za ka so in ɗan bijiro maka da wasu 'yan waƙoƙi daga cikin waƙoƙina ba?" Manzon Allah ya ce: "Bismillah." Don haka sai manzon Allah ya ba shi dama, sai ya rera wasu 'yan baitoti. Manzon Allah ya ce: "Na ji naka, kai ma ba za ka zo ka ji nawa ba? Ba za ka so ka ji nawa ba?" Ya ce: "Ƙwarai ko." Yake cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya yi a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ya karanta suratul Ikhlas, qul huwallahu ahad, ya karanta qul a'udhu bi rabbil falaq, ya karanta qul a'udhu bi rabbin nas. Yake cewa wallahi sai na ji fasaha da azanci da kyawu magana wadda ban taɓa jin irin shi ba. Yake cewa sai na ji a zuciyana kawai dole in miƙa wuya in sallama. Yake cewa sai na ce wa manzon Allah: "Na shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma na shaida kai manzon Allah ne." Akwai abubuwa da yawa a nan. Ma'ana, a wasu lokuta kana da buƙata ka saurari ainihin mutumin da yake so kake so ya saurare ka, ka ba shi dama ka ji nashi, sannan kai ma sai ka kawo mai naka. Sau da yawa in dai za ka gamsar da mutum, akwai buƙata ka ji nashi, sa'annan kuma ka ji yadda shi naka. Wannan zai yi tasiri. Don haka in dai da gaske yake yi, zai ba shi dama ya kwatanta naka da nashi, hujjar ka da hujjarsa, sai kuma ya hukunci, sai ya yi hukunci. Da haka manzon Allah ya ba shi irin wannan dama. Ƙarshe Tufail sai ya musulunta. Na'am. Malam yake cewa ya qulu Tufail: fa wallahi ma sami'tu qawlan ahsana min qawlihi, ban ji wani zance wanda ya fi irin wannan zancen na manzon Allah ba. Wala ra'aytu amran a'dala min amrihi, ban ga wani abu mafi ban ƙaye wanda ya fi kyau ainihin wato da adalci irin na manzon Allah ba. Fa basattu yadayya lahu, yake cewa sai na shimfiɗa hannuwa na gare shi. Wa shahidtu an la ilaha illallah wa anna Muhammadar rasulullah, sai na shaida babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, kuma na shaida lallai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam manzon Allah ne. Wa dakhaltu fil islam, na shiga musulunci. Na'am. Akwai ruwayoyi wadda suke nuna ƙarin abu da ya gudana. Nan take Tufail sai yake ce ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam: "Ya ma'aikin Allah, ka tura ni a matsayin mai kira zuwa ga kabilan Daus." Kabilan Daus, kabilan Daus suna daga cikin kabilan Yaman wadda suka yi fice wurin bautan gumaka. Suna da wani gunki da ake kira Zulkaffai. Zulkaffai gunkin su ne na ainihin wato wani da ake kira Amru bin Humama, Amru bin Humama. Don haka ya buƙaci manzon Allah ya tura shi zuwa ga mutanensa, amma sai ya buƙaci cewa manzon Allah: "Ij'alni ayatan, ka san ka abun nan, ud'u Allah li an yaj'al li ayatan ad'u biha qaumi, ka sanya Allah ya ka roƙan min Allah ya ban wani alama wanda zan samu sauƙi wurin kiran ainihin wato al'ummata zuwa ga musulunci." Sai manzon Allah, a ruwa yake nuna cewa manzon Allah sai ya ce: "Allahumma ja'al lahu ayatan yad'u biha qauma, ka sanya masa ayar da zai kiraye mutanensa da shi." Yake cewa na kama hanya zuwa yamma, zuwa abin nan, zuwa ainihin wato wurin mutane na. Yake cewa na hau wani kwari, wani tudu.
Wadda daga wannan kwarin na gangara da ikon Allah sai mutane na. Yake cewa a wurin sai wani haske sai ya fito min a goshi, sai na ji tsoron kada su gani su ga wata alama ce wacce ta sha bamban da addinin su, ko na canza addini su yi min garaje. Sai ya buƙaci cewa Allah ya canza daga goshinsa. Yake cewa sai wannan hasken sai ya koma jikin itace ko bulalan da ke hannunsa, yana kan abin hawansa, yana gangarawa, ga mahaifinsa ga matarsa. Da haka isowansa ke da wuya, sai mahaifinsa ya taso, sai ya ce a'a, ka dai tsaya, ni daban kai daban, ba ni ba kai, domin na canza addini, na karɓa addinin Muhammad. Mahaifinsa ya ce haka aka yi? Ce yake cewa to addinin ka addini na. Ma'ana sai ya ansa. Ya je wurin matansa yake cewa a'a, ki nisance ni domin na canza addini, ba ki halatta gare ni domin na karɓi addinin Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Take cewa me ya faru? Ya gaya mata. Da ikon Allah ta ce addinin ka addini na, ita ma ta ansa. Da ikon Allah Tufail ya je ci gaba da kiran mutane. Da ikon Allah sanda aka samu mutum 80 ko mutum 90 suka musulunta, ya ainihin wato zo da su wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Lokacin kuma manzon Allah ya yi hijira, manzon Allah ya dawo Makka, ya dawo Madina. A lokacin a shekara ta 8 an yi fatuhu Makka. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam sai ya ɗauki matakin karya gumaka. Da haka Tufail bin Amr sai ya buƙaci manzon Allah ya wakilta shi ya koma zuwa ƙabilar Daus, ya je ya rusa gumakansu wadda ake kira ainihin wato Zulkafai. Da ikon Allah sai ya koma, ya je ya rusa gumakan, ya ƙona su, ya kiraye mutanen. A karan farko da ya samu tarjiya. Sai ya dawo wurin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya buƙaci manzon Allah ya ainihin wato yi masa addu'a akan mutanensa su samu su karɓi musulunci. Da ikon Allah manzon Allah ya masa addu'a, ya koma ya dawo da mutum ainihin wato 400 sun musulunta, ƙabilar Daus suka musulunta. Haka al'amuran ya ci gaba da tafiya. Don haka malam yake cewa ma'ana a nan ɗan abin da za mu fahimta a nan, da ya musulunta ya hau abin hawa ya tafi zuwa mutanensa. Kada ku abin nan, bai sauka daga abin hawan ba ya soma da'awa. Me ya sanya mai haka? Li'annahu yahmilu hammal islam, saboda yana riƙe da me? Da ainihin wato buƙatuwan aiki wa addinin musulunci. Don haka wannan shine abin da ya zo da shi. Bai ma sauka ba, bai ma huta ba, ya soma da'awa. Haka al'amuran mutanen ya gabata. Kuma cikin ikon Allah, saboda gaskiyarsa da ikhlasinsa, da ikon Allah kuma aka karɓa masa. Na malam yake cewa wa min thamma istash'ara ala al-fawr, musuluntan sake da wuya, ya ji a jikinsa cewa ainihin akwai almas'uliyya li hadha din, akwai nauyi na wannan addinin na ya ainihin bawa addinin Allah gudunmawa. Fa ya kula yake cewa sai ya ce arsilni da'iyatan ila qaumi, yake ga wa manzon Allah, ya ma'aikin Allah, ka tura ni a matsayin mai kira zuwa ga mutane na, mai da'awa zuwa ga mutane na, ya Rasulullah, ya ma'aikin Allah. Fa arsalahu al-Mustafa sallallahu alaihi wa sallam da'iyatan ila qaumi. Da haka manzon Allah sai tura shi a matsayin mai da'awa zuwa ga mutanensa. Wa talaqa Tufailu ala al-fawr, nan take babu jinkiri Tufail ya ainihin tafi bi hadha nur, da wannan haske, ila qaumihi Daus, zuwa ga mutanensa Daus. Fa hadahum Allah lil Islam, Allah ko ya shiryar da su zuwa ga musulunci. Wa kana min bainihim rawiyatul Islam, a tsakanin mutanensa akwai rawiyatul Islam, mai yawan ruwaya na musulunci. Wa yafi kowa ruwayan hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam cikin sahabbai? Waye? Abu Huraira. Abu Huraira dan kabilan Daus ne, ya kuma musulunci ya cin masa ta dalilin wa? Ta dalilin Tufail. Dan haka da ikon Allah Abu Huraira ya musulunta ta dalilin da'awar Tufail. Da haka ma yake cewa daga cikin wa'annan mutane na Daus akwai rawiyatul Islam, mai yawan ruwaya na musulunci, al'azim, mai girma, Abu Huraira, sahabi Abu Huraira Abdurrahman bin Sakhr, Allah ya kara yadda a gare shi da sauran sahabbai gaba ɗaya. Alladhi yaji'u yawmal qiyamah, wadda Abu Huraira insha Allah ta'ala zai zo ranar alkiyama, fi mizanin Tufail, yana cikin ma'aunin Tufail.
Yana cikin ma'aunin ainihin Tufail. Kama taji'ul ummatu kulluha fi mizanil Mustafa sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda shauran al'umma kuma gaba ɗaya na musulmai za su zo dukkaninsu ainihin suna cikin mizani na ladan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ma'ana, malam yana so ya ankarar da kai wani irin falala na da'awa. Idan da ikon Allah ka ainihin wato kira wani zuwa ga wani aiki na addini, sa'annan ya yi aiki da wannan abin da ka kira shi, da ikon Allah in aka ba shi ladan aikin abin da ka kira shi a kai, kwatankwacin abin da aka ba shi kai ma za a ɗauka a baka, ba tare da an rage mai wani abu cikin ladansa ba. Da haka wannan falala ce mai girma. Malam yake cewa idan mallazi ta'allamahu Tufail, a irin wannan ɗan lokaci menene Tufail ya koya? Gashi nan ya je ya kirawo mutane da yawa sun karɓi musulunci. Wa madha inda Tufail? Menene yake abin nan yake wurin Tufail, ma'ana na ilimi da tunani, menene Tufail yake ɗauke da shi? Malam yake cewa inna hal mas'uliyya allati hamalaha bi qalbi. Kawai nauyin wannan addini, nauyin isar da wannan addini ne kawai wanda Tufail ya ɗauka a zuciyarsa. Ma'a awwali kalimatin nataqa biha, wanda ya sami wannan ainihin tunanin tare da kalman farko da ya furta, ko nataqa biha lisanuhu, wadda harshensa ya furta, ma'a awwali lahzatin, alkaran farko Tufail ya ji wannan nauyin. Hubbun wa wafa'un bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, ƙaunar manzon Allah ya shiga zuciyarsa da kuma ya cika wa manzon Allah ainihin wato ya ji a ransa ɗawainiya na ainihin isar da wannan da'awa ya shiga duk zuciyarsa, kuma da shi Tufail ya tafi. Faha huwa yantiqu kalimatan wahida. Malai yake cewa ga Tufailu nan ya furta kalma ce guda ɗaya. Wace kalma? La ilaha illallah Muhammadur Rasulullah. Babu abun bauta bisa cancanta sai Allah, Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam dan aikin Allah. Yake cewa fa ya'lamu anna hadhihi al-kalima, furta wannan kalmar ke da wuya, Tufail ya san cewa lallai wannan kalma qad aujabat alaihi an yataharraka lidinillah, ta wajabta masa dole ya motsa wurin ciyar da addinin Allah gaba. Da haka malam yake cewa wa anta ayyuhal habib, to kaifa kai ayyuhal habib, ya kai masoyi, da ni yake yi, da kai yake yi, mai karatu da mai sauraro. Yake cewa mundu mata wa anta tusalli, tun yaushe kake sallah? Tun yaushe nake sallah? Mundu mata wa anta tahduru majalis al-ilm, tun yaushe kake halartan wuraren karantarwa? Tun yaushe? Ma'ana Tufail dai gashi kaji dan lokacin da ya samu, amma da ni da kai tun yaushe muke sallah? Tun yaushe muke jin muke halartan wuraren karantarwa? Hal da'auta li dinillah? Malam yake cewa tambaya, hal da'auta li dinillah, shin ka taba kira zuwa ga addinin Allah? Ka taba kiran wani zuwa ga addinin Allah? Wa hal nazarta ila jarika al-mu'rid anillahi jalla wa ala? Ka taba duban makocinka wadda ya kawu daga ainihin wato tafarkin Allah, wadda ya kauce ma abin da aka ainihin wato turo manzon Allah da shi? Ka taɓa lura da makocinka wanda yake cikin irin wannan yanayi? Fatahassara qalbuk, zuciyarka ya kunci saboda makocinka ya bujire makarantarwar Allah da manzo. Wa wajjahta ilayhi da'watan sadiqa, ka fuskantar da kira da'awa zuwa gare shi na gaskiya. Ka taɓa yin haka? Kaga makocinka ya aikata abin da ba daidai ba, ka natsu, ka kyautata niyyanka, ka kyautata kalmominka cikin hikima, a lokacin da ya dace ka fuskance shi, ka kira shi, ka mai nasiha. Ka taɓa yi? Na taɓa yi? Tambaya ce malam yake yi, tambaya ce malam yake yi. Sai ka zauna ka yi tunani, ni ma in yi tunani. Idan ban taɓa yi ba, in baka taɓa yi ba, to wannan shine tafarkin magabata, sabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, haka suke yi, haka kuma ya kamata mu ma mu ɗauka mu yi, domin mu ne muke cewa Ahlus sunna wal jama'a, Ahlus sunna wal jama'a. Ma'ana mu mutane ne da za mu tafi akan abin da manzon Allah da sahabbai suka tafi akai. Don haka dole kuwa kar ya zamo faɗin a baki, ya zamo a aikace.
Shaykhul Islam Ibn Taymiyyah yake faɗa a cikin littafin Aqidatul Wasitiyya, yake cewa Ahlus Sunna wal Jama'a, wannan kalima ba ƙungiya bace, ba ƙungiya bace wadda zan iya shiga zan iya fita a lokacin da na ga dama da kuma lokacin da nake. Ba ƙungiya bace. Abin da ke tabbatar da mutum cikin da'iran Ahlus Sunna wal Jama'a ita ce aiki, shine aiki. Wannan shine abin da yake tabbatarwa. Wannan shine. Idan na ce bana Izala, bana tare da 'yan Izala, amma aiki na irin na manzon Allah da sahabbai, ƙungiyar ƙila Izala ne kawai na ce bana tare da su, amma aiki na irin na manzon Allah da sahabbai, za mu haɗu da 'yan Izalan akan wannan. Ba shi kenan ba, mun zama Ahlus Sunna. Abin da ake buƙata shine aiki irin na manzon Allah da sahabbai. Wannan kawai shine. Wannan shine abin da malam ya kawo a gurguje dangane da ainihin wato Tufail bin Amr. Muna da lokaci? Na'am. Sai malam ya kawo wani namuzaj na biyu ko wani misali na biyu. Malam yake cewa wa hadha huwa Nu'aym bin Mas'ud dhalikum al-fida'i al-batal. Yake cewa wannan kuma wanda yanzu za mu faɗa kansa. Na'am, ba lokaci ba. To alhamdulillah, sai mu dakata da ikon Allah. Wannan littafi ne sunansa Ma za qaddamta lidinillah, me ka gabatar wa addinin Allah. Don haka mu ji cewa muna karanta littafin nan ne mu dawo da tunaninmu don mu gabatar wa addinin Allah abin da ainihin wato ya dace. Allah Tabaraka wa ta'ala ya datar da mu. Na'am. Inda wani tambaya, muna da minti 2. Ya cika daidai? To alhamdulillah. Insha Allah wanda yake da tambaya sai ya tana da zuwa lokaci na gaba. Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa billahi tawfiq, wallahu ta'ala.